Gasar cin kofin Afirka ta AFCON ta shekara ta 2024 za ta fara ne a yanayi na ƙaguwa ga duniyar ƙwallon ƙafa da salo mai ban sha'awa tare da gasa mai zafi. Ga wasu abubuwa shida da ake hasashen za su sanya gasar ta zama abin kallo a bana da ba za a manta da ita ba. Akwai ƙungiyoyi guda 24 a gasar ta AFCON ta shekara ta 2024 a wannan karon, wanda ya haura ƙungiyoyi guda 16 a gasar da ta gabata. Hakan na nufin za a samu ƙarin wasanni da wataƙila ma wasu sabbin 'yan wasa a ƙwallon ƙafar na Afirka. Hukumar ta AFCON ɗin ta bana za ta bayar da kyauta mafi girma a tarihin gasar, inda zakarun gasar za su samu dala biliyan 7, ƙarin kashi 40 idan aka kwatanta da na baya. Gasar ta AFCON ɗin ta shekara ta 2024 akwai gogaggun masu horas da 'yan wasa daga Turai kamar Walid Regragui na Morocco, sai kuma Rui Vitória na Masar, tare da ƙwararrun koci a Afirka kamar Aliou Cisse na Senegal, abinda ake ganin zai sa wasar ta zama gwanin ban sha'awa. Afirka ta Kudu ta dawo AFCON ne bayan rashin zuwanta shekara ta 2023 tare da ƙwararrun 'yan wasa daga Mamelodi Sundowns. A yayin da Algeria ke kan gaba a yanzu, ƙungiyoyi da dama kamar Senegal, Nigeria, Kamaru da kuma Ivory Coast suna fatan lashe gasar ta AFCON ta shekara ta 2024 domin komai ka iya faruwa. Za ku kalli yadda gogaggun 'yan wasa irin su Victor Osimhen, Victor Boniface, Ahmad Musa, Alex Iwobi, Michael Awoniyi, Muhammad Saleh, Sadiq Mane da kuma Riyad Mahrez ke haskawa a gasar. Za su yi wasa tare da ƙwararrun ƙwallon ƙafa na Afirka.